Masu kallon mu da sauraron mu, don Allah ina son wannan 'yar takaitacciyar jawabin a nan. Masu cewa majalisar dokoki ta tarayya ta ce in ban zo ba gobe za a kama ni, za a yi wane ne, za a yi kaza. Don Allah, labarin ba haka yake ba. Mu kamar yadda kuke kawo ƙorafi nan haka, akwai wata ma'aikata da ake kira Biwater. Ma'aikatansu an kulle kamfanin, suka sallami ƙananan ma'aikata, manyan ma'aikatan sai aka ƙi sallamansu, suka kawo ƙara nan. Da muka shiga magana sai muka rubuta wa, a madadin su ma'aikatan, muka rubuta wa majalisar dokoki, amma ba ta dattawan ba ni, House of Reps su ne me wakilai, yawa, majalisar wakilai muka rubuta musu. To, abin mamaki a nan shine da aka tashi rubuto mana wasiƙar cewa za a yi wannan zama, sai aka rubuta wasiƙar da wata irin murya, duk da yake a rubuce take, kamar irin mu ake tuhuma. Ban sani ba ko kun gane. Maimakon a ce wasiƙa ce ta gayyata a kan ƙorafin da ka kawo a madadin waɗannan mutanen, sai aka ce wasiƙar gayyata da tuhuma, letter of invitation and summon. Shi ne mutane ga ta nan, shi ne mutane kuma kun san ba a jima ba da shi kakakin majalisar dokoki, wato Senate President Akpabio, ya ce, shugaban majalisar dattawa ya ce ai gidan rediyon namu ma su ba su kafa gidan rediyon nan ba. Ba su kafa gidan rediyon nan ba, saboda haka gidan rediyon ma ba bisa ga doka aka kafa ta ba. To in su ba su da kishin al'umma, ba su iya kafa gidan rediyon ba, mu mun kafa, a zo a kulle. Mu mun kafa. Wasu ma ke kafa gidan giya ya zauna, ake kafa gidan caca ya zauna, sai wannan gidan rediyon da Allah ke amfani da mu yana kwato haƙƙin talakawa, wani tasono zai zauna wani guri yana magana da ya ga dama. To, da wannan magana da kuma takaddama da ta shiga tsakanin shi da wata majalisar dokoki, wato Natasha, Sanata Natasha, da kuma ba a jima ba sai wannan wasiƙar gayyata da tuhumar ta shigo. To sai mutane suka haɗa ɗaya da ɗaya, suka ce suke kyauta zaton dalilin na buga mishi waya kai tsaye ne, don hawa suna cewa shi ne na uku a Najeriya, ya za a yi in buga mishi waya kai tsaye? To, mataimakin shugaban ƙasa lokacin da Buhari yake, na sha buga mishi waya kai tsaye ya ansa. Ya zo nan mun yi shiri da shi, na haɗa shi da mutane waɗanda ya kamata ya bi musu haƙƙinsu, ya ɗebe su, ya bi musu haƙƙinsu, suka dawo nan suka yi godiya. Shi ne na biyu, ka ɗaga hannu ka kira Allah ya ansa maka, balle wani ɗan majalisa. To, jama'a, don Allah muna roƙon arziki, don Allah kada kowa ya tada hankalin shi. Za mu sanar da ku duk abin da ke tafiya. Idan suka ce ba su son zaman lafiya, to za su ga abin da suke nema. In suna son zaman lafiya, za su ga abin da suke nema. Amma don Allah, don Annabi, kada kowa ya tada hankalin shi. Maganan gangami a yi menene protest, Zanga-zanga duk bai taso ba. Don Allah na roƙa, don Allah, don Annabi, ba don na isa ba, na roƙa don Allah, don Allah. Ba lallai ne ma mutane da yawa su raka ni can majalisa ba. Gobe dai in Allah da ƙarfe 2 muna gurin, amma don Allah ba lallai ne mu tare da yawa mu je ba, saboda gudun abin da zai je ya dawo. Allah ya daɗa rufa mana asiri. In za a gyara, in za a gyara, in za a gyara, Allah ya gyara mana.
Wannan mai tambayar ta yi tambaya akan baya sallah ko yana neman mata, yana me kuma yana neman mata, ta samu ciwon zuciya. Wannan su ne abubuwan guda uku. To don Allah ku bani hannun aron hankulan ku. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ya sauka baya zaɓe. Wallahi billahi, wallahi billahi, wallahi billahi, ba ku bi na ba zuwa. Wannan tambayan da aka yana da cikin tambayan da yake trending yanzu a ko'ina. Ga sista na a gidanta, ina jin tun jiya da daddare ake fama har yau, har yau haka ake kira wannan same tambayan, ba bambanci. Abu na biyu da nake son ja mana hankali, kuskuren mu ne, ina so mu gyara inda matsalan yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana karara, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa. Yadda ake binciken addini, ba cewa ake e ɗan gidan Alhaji wani ne, la mutumin kirki ne, to a ɗaura aure shi kenan. Wallahi ƙarya ne. Idan ɗan gidan Alhaji wani, ku duba ɗan gidan Alhaji wani, babansa ne tasiri, baban ne mutumin kirki, shi kuma shi ne zai yi auren, shi za a bincika. Yaya za a yi a bincike shi? Idan a Kaduna yake, a nan unguwan muna da masallatai nawa ne a nan, a ina yake sallah? A je masallacin a tabbatar da masallacin da yake sallah. Wallahi dole mamu daga mutum 1 zuwa 10 an san shi, in limami bai san shi ba. Daga wurin za a san so nawa yake zuwa sallah, za a tambaya. Wannan shine bincike na farko da dukkanmu nan ba ma yi. Majority wannan binciken ba a yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, su wane ne abokanansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almaru man ma man ahabba, ko mutum yana tare da wanda yake so ne. Idan abokanansa mutanen kirki ne, shi mutanen kirki ne, mutumin kirki ne. Babu yadda za a ce abokanansa kaza ka to ai tana da ilimin addini, za ta shiryar da shi. Haka kullun desperate, we are so desperate, yaran mu su aure kowane irin ɗa namiji. Kowanne idan an zo burin ki kawai in an ce na aiki, kai da Allah yanzu waye ma ba lalatacce ba, za ka tsaya ne ka yi kaza kaza, a je a yau haka za a je a aure. Wani lokacin za ki samu matar ita karan kanta da aka aura sun yi zina sun fa girga. Ya ɗauke ta, ya tattaɓa nono, ya tattaɓa ko'ina, an zubar da ciki, an yi waye. Ta zo ta yi aure, ta realizing cewa abin da ta yi is wrong, tana so ta dawo daidai, ya gagara. Wani lokacin zaki samu iyayen an musu kashedi da baya sallan, sun ce ƙarya ake yi, binciken ƙarya ne. Za a zo. Ni ba na fitowa ta wannan hanyar. Duk matan da mijinta yake neman mata ko yana wani abin da ba daidai ba, farko kar ki ba wa mijinki laifi, balle depression ya kama ki, ga ki ba wa kanki laifin. Ki je gaban Allah ki sujada, ki ta istighfari, ki ba wa kanki laifin. Ya Allah, Ubangijinmu yana da hanya na punishing ɗan adam in so many ways. Shi yasa aka ce mana mu yawaita istighfari. Ki ta ba wa kanki laifin, ya Allah ni baiwarka ce, na san ni mai laifi ne, wanda na sani da wanda ban sani ba, ya rabbal izzati ka yafe mun. Allah ina roƙonka, kaga halin da miji, kuma ki masa addu'a mafi alkhairi. Kaga halin da mijina yake ciki, Allah na roƙe ka, ba iyawata ba ne, na san wannan zaɓi naka ne, kai ne mai jarabtan bayinka ta yanda ka ga dama, kai ne ubangijin muƙaddarin alkhairi da sharri, ya rabbul izzati. Ya Allah bani da gaban da zan je in gurfana, bani da fadan da zan je in yi sujada, ya rabbul izzati, sai gabanka. Allah gani a gabanka. Ki yi kuka, ki gyara halayyarki, ki yawaita sadaka. Na rantse da Allah yadda ta faɗa ta ce ta yi yayi working, na yi yayi working, ya fa ƙirga.
Dressing ɗinki, ki duba dressing ɗinki, ya kike yi? Sallar ki, ya kike yi? Mu'amalar ki da mutane, yaya kike yi? Mamanki da babanki, ya kike da su? Maman mijinki da baban mijinki, ya kike da su? Maƙotanki, wata akan makociya, na rantse miki da Allah, sai masifan aure ya bi ki akan makociyarki wallahi. To abubuwan da dama ne, kar ki dinga kallon laifin tsagwaron. Allah zai iya jarabtanki da mijinki saboda wasu baƙaƙen halayyar ki ke da kike yi. Saboda haka idan kika yadda cewa ke ajiza ce, tara ne baki shiga goma ba, kika ba wa kanki laifin, kika yi ta istighfari wa Allah, kina gaya wa Allah, wallahi Allah shine muqallibul qulub, mai canza zuciyan bayi. Da ikon Allah sai kiga Allah ya canza zuciyarsa, ya zama mutumin kirki. Kuma ki sani cewa akwai abin da mata muke yi, dan iska tsinanne, mashayin banza, sha sha sha, kaza kaza, kin gama zagin shi. Mace bakinta, wallahi in ke mace ce, ba uwarsa ba ne, amma kaifin dafin bakin mace yana kama kowa. Kin ga ke matarsa ce, amma kaifin dafin bakin ki zai kama shi. Ki zo ki kwanta da tsinannen namiji, ya sa miki tsinannen mani, ya fa tsinannen ɗa. Wannan shine masifar. Na ba da wani labari jiya. Miji ne ya cuce matarsa, ya cuce matarsa, ya je ya wulaƙanta ta a Lagos, ya turo ta arewa, tana ya bata kuɗi zai yi aure, ce ba zai bayar ba. An ce ni dan iska ne, zan gwada miki ni cikakken dan iska ne. An ce ba ni da mafaɗi, na yadda ba ni da mafaɗi, zan gwada miki. Tana cewa to na yadda, ni dai ka bani kuɗi na da yake wurin ka, 900,000. Ya ce ba zan bayar ba, idan kina da mai kwatan miki ya kwatan miki. Ta ce ba ni da wanda yake kwatan min, amma na san ƙarfin ikon Allah zai kwatan mun. Ya ce ya kwatan miki. Kuna jin zancen nan? Ya kwatan miki. Ta ce in Allah da Allah zai kwatan mu. Bai san maganar da ya faɗa ba. Da ya tashi sai ya tafi, bayan kwana 3 sai ya ce zai turo mata da 150,000 ta siya masa slippers shoes a Kano wanda za a ƙara kayan auren matan. Ta ce to. Da ya tashi turo kuɗi sai ya turo 1,050,000. Nawa kuɗin? Nawa ne kuɗinta? 900 ko? Kuɗin takalmi nawa? Allah ya kwata ko bai kwata ba? Wallahi bai realizing ba ma. Kun san sai yaushe? Sai da yamma sai ce, ke na turo miki kuɗi, kuɗi fan gaya miki ya wuce over, akwai over 900. Ta ce nawa nake bin ka? Ya ce a ba naki na biya ba. Ta ce nawa ne, Allah ne ya kwata da kace ya kwata, shi ya kwata ya bani. Muna gane wannan? To wallahi Allah ya wuce ƙarfin abin da za mu yi wasa da shi. To wannan da ta kawo wannan tambayan, Allah Ubangiji ya ƙara mata haƙuri. Amma mu sani cewa namijin da baya sallah fa, kan sallah ana iya kashe aure. Kun sani ko? Kun sa kan sallah ana iya kashe aure. So iyayenmu su sani wani abin in ya gagara, in ya gagara dole a rabu. Muna ganewa? Yarinya ta zo ta gaya miki yana shayi, kuma ko kuskuren da nake, abin da yasa na amsa tambayan yayi bambanci da na Kaulat, na san wacce ta yi kuka tana gaya mun. Kun san abin da ta gaya mun? Ta ce wallahi malama, 2 weeks to the wedding ya gaya mun, ya ce fa ina dan ja fa dan kaɗan kaɗan, amma ba wani sosai ba. Ina dan ja dan kaɗan kaɗan, amma ba wani sosai ba. Ta ce no, no problem, ai za ka bari. Ya ce a insha Allah, insha Allah. Labarin da nake muku, a tsakar gida zai zauna ya danna wiwi ya kwanta ya ta bacci. Ta ce malama ba abin da ba. Na ce a'a, kin ce mishi a'a ba matsala, ba matsala. Ya gaya miki idan dan gidan uban wane ne ya ce yana ja, in kin san mutuncin kanki ai ba za ki aure shi ba. Ai ya taimake ki ne, addu'an iyaye ne ko naki yasa har ya fitowa ya ce miki, ya fito da bakin shi ya ce miki yana dan ja, ki ce ai auren mai shaye-shaye baya cikin al'amari na. Saboda menene? Saboda zan tsaya a gaban Allah da ni da ƴaƴana gobe su kai ƙara na gaban Allah. Wani irin miji na zaba musu, wani irin uba na zaba musu, zan tsaya a gaban Allah. So kuskuren da ake ki abin da muke, shi yasa ne maganar event ɗazun. Ai in kun lura ba na yi maganar event ɗazun ba, event muke so. Ki ga an ce event, duk wannan binciken an daina shi, kuma mu zo mu sami mutane muna ta yi. Wallahi mu bincike kanmu. Akwai maza na gari, wallahi suna nan. Wallahi billahi maza na gari suna nan, ba wai ba sa nan ba. Amma ki sani ba wai maza na garin su ma ba sa cin kaniyan mata ba, amma kuma cikin ikon Allah sai Allah ya baki zuciyar da zaki ɗauka. Kullum ina faɗa, akwai tambayan da nake yi: yana sallah, yana ciyar da ke halal, shayar da ke halal, da sura na halal, kin tabbatar da sana'ansa? Eh. Baya duka, baya kaza? Akwai. Ya kika san yana neman mata? In ke ne kika buɗe waya ki pretending, ki ta roƙan masa Allah, kar ki nuna masa ma kin san yana neman matan. Shi yasa aka ce kar ki buɗe wayansa. Duk yanda muka kai tara muke, ajizai ne mu, ba mu shiga goma ba. Ke ma kina da naki mummuna, yana da nashi mummuna. Kwakwafin nan ke fa ba uwarsa bace, Ba kuma ubansa bane ke. Matarsa ce, kina ƙarƙashin sa. Shi yasa Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. A ƙarƙashin su muke, shi yasa ke so a nema nagari. Ki je ki nemo dan iska, ki zo ki kaman kun ba kaman 'ya'yanta. Ki zo ki ce Malama Juwairiya ta dame mu, da ita wa'azin mata, da ita za wa'azin mata. Irin mijinki irin kalanki. Yawwa, irin mijinki irin kalanki. Akwai tambaya? Akwai? Ta ɗauki, she's off the line. Tana tunanin wani abu da
Babu tambaya. Kawai sai ki ɗan ƙara musu magana akan dabinon nan, guda nawa za su yi amfani da shi. Kika ce a
Dama kin ce wannan karatun ana
sai kawai ko da in brief ne ki ɗan yi musu bayani.
Ai na san da karatun mata ke karewa. Dabinon ko? Eh, dabino. Cewa na yi ƙwallon dabino, ba dabinon ba, ƙwallon. Kin ci dabinon guda biyu, kanin farinki biyu ko uku, ƙwaya biyu ko uku. Kar ki sa shi a wuta balbal, kaɗan za ki sa shi. Muna ganewa? Ya ɗan tashi tururin, shikenan. Mun gane wannan? Yayi ko shekaran ki 100 ne, ki je ki bayar Allah. Allah ya sada mu da alkhairi. Ba tambaya? Ka yan Kaduna kun burge ni fa, ba ku da problem. Allah ya albarka. Tambaya babu haka? Allah ya albarka. Ah.
Ai ko.